Babu shakka, kamar yadda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ba da labarin wasu daga cikin alamomin alkiyama, daga ciki akwai taqarubuz zaman, shine lokaci zai yi ta gudu. Yanzu ne za a ce shekara, yanzu kuma za a ce cewa ta zagayo. Ba a maganar sati ɗaya, ba a maganar wata ɗaya. Shekara ɗaya ta zama kamar wata ɗaya, wata ɗaya zama kamar sati, sati kuma kamar yini ɗaya. To dama ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ba da wannan labari cewa za a samu kusancin zamani, to lokuta su riƙa zuwa dab da dab, wanda kuma waɗannan lokuta da waɗannan kwanaki su ne wato damammaki da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu na mu yi kyakkyawan guzuri a cikin waɗannan kwanaki da muke da su na ajalinmu, wanda a gurin Allah ɗan kaɗan ne. Idan mutum bai yi amfani da wannan damammaki da Allah ya bashi ba, to shine zai yi asara. Allah subhanahu wata'ala ya ishara zuwa ga wannan. Wal asr innal insana lafi khusr. Allah ya rantsuwa da zamani da lokaci, ya ce to kuma ɗan adam yana cikin asara. Illal ladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Ɗan adam yana cikin asara wanda bai tsaya ya ribaci wannan lokaci da zamanin da Allah subhanahu wataala ya ara masa ba, yana cikin asara. Duk wata daƙiƙa ɗaya ta lokacinka ta rayuwarka idan ta tafi, ta tafi kenan. Ba wanda zai iya dawo maka da ita, ba kuma kada ba kada abin da zaka iya dawo da ita. Daƙiƙa ɗaya, numfashi guda ɗaya daga cikin numfarfashinka in ya fita, ya fita kenan, ba zai dawo ba, kuma baka mallaki abin da zaka iya dawo da shi ba. In duk duniya za ta haɗu, babu wanda zai iya dawo maka da shi. Ya tafi, ya tafi kenan. Ya tafi da irin abin da ka aikata a cikinsa, mai kyau ko mara kyau. Ubangiji kuma ya ƙididdige, ya taskake a kan wannan zai yi maka hisabi, kyakkyawan sakamako ko mummuna.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.